Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
To, ana musamman ma kai, ana zargin ka da cewa kana nuna rashin imani wajen kai hare-hare da kashe mutane, har ma da yi wa mata fyaɗe da sauransu. Me yasa haka yake faruwa?
To, ka san wanda zai zuwa ya faɗi abin da yake so, dole za a bar shi ya faɗi abin da yake so. Sannan wanda zai je wa mata fyaɗe, yana ma akwai mata inda muke zaune. Su ma duk abin da aga matan da suke magana can suna da shiya. Kaga in mata nake biɗa, su nake kama in fara yi masu, sannan in wuce ga waɗancan. Sannan abin da suke so a je a yaƙi ƙabilar Fulani, ba wani shaɗe da mu mun kasa ana wa mutane, kuma ƴan uwansu Hausawa suke shaɗe. Yanzu misali an ce Turji ke su, Turji ke shaɗe su, Turji ke menene, jihar Kano 'yan shaɗe nawa an ka kama? Can su Turjin ne? Eh?
To amma
Ai wani abu da an faɗe shi, mutum na da hankali ya san abun ya ci tura, ya fi ƙarfin hankalin talaka.
To amma kashe-kashe ba, misali kamar yanzu abin da ya faru, akwai matafiya da aka kama a hanyar Sabon Birni, aka kashe su, aka ƙone su.
A nan gurin inda aka kashe waɗannan matafiya a waɗannan ƙauyukan, su yi bincike daga wannan titi wanda tashi daga Turba zuwa wurin da aka yi wannan aiki, mutum nawa aka yanka, Bafulatana nawa aka yanka, mace, namiji nawa aka yanka daga wannan titin da fita daga garin Isa zuwa wannan wurin. Su yi bincike, Bafulatani nawa an ka yanka wadda bai ji bai gani ba. Ai waɗannan Fulanin ba kowa ɓarawo ba ne, kuma ba kowa ɗan bindiga ba ne.
So dalilin kenan da yasa aka wannan abu.
Dalilin da yasa suna kashe ƴan uwa, mun ga gwamnati ba ta da niyyar magana, jami'an tsaro ba su da niyyar magana, wani babba bai hito ya ce abin da ake bai da kyau. To don hakan ga muka je muka kashe waɗannan, muka sa yara na je na kashe waɗannan mutane, su ma sai su yi magana kan shi.
Aka kai Sabon Birni ga sojoji a watannin baya. Daga baya gwamnati suka ce ƙungiyar Boko Haram ta ISWAP ce ta kai wannan harin. Wasu kuma suna cewa kai ne. Me gaskiyar lamarin?
To, gaskiyar lamari, sojoji na kashe mu yan uwa makiyaya. Su in za ka tambaye su sun sani. Suka je suka kashe muna makiyaya, suka kashe muna yan uwa, suka je ga gidaje suka kama kashe mutanen da basu ji basu gani ba. Muka je gaya ma wannan kaftin na Sabon Birni. Tun lokacin ana zaune lafiya, suna gaya musu abin da ke faruwa wannan ƙauyen. Sojoji ne an kawo su, sai dai in wannan daga karmamin gona sai su ɗauko mota su je su kama kashe mutane. To shin su zaman ba su ba 'yan Najeriya suke tsarewa ba? Saboda haka kashewar da muke suka muka je muka yi ƙungiya, mu ma muka je muka rama ma 'yan uwan.
So ba wai wancan ƙungiyar 'yan Boko Haram ba ce ba?
A mu ba mu da ƙungiyar Boko Haram. Ba mu san ƙungiyar Boko Haram ba, mu ma san abin da ake nufi da Boko Haram ba, ba ma san shi ba.
Amma an ce kuna da alaƙa da su.
To, wannan harkar mutane ce waɗanda na ƙoshi can cikin AC suna faɗin wanda suke so. Ba layin mu ba ne wannan. Mu ba ƙungiya muke ta addini ba, ba ƙungiya muke ta neman wani abu ba, ƙungiya ce muke ta kare ƴan uwanmu da rayukansu da ake kashewa a Najeriya. Ba mu da wata ƙungiya wadda muke mara ma baya mu. Mu harka ce ta makiyaya da manoma. Su ƙungiyar sa kai, ƙungiyar wata ta'addanci ce suke mara ma baya? In dai sun san ƙungiyar sa kai ba ta ta'addanci suke mara ma baya ba, gwamnati suke mara ma baya, to mu ma ƙungiyar mu gwamnati muke mara ma baya. Saboda gwamnati muke kake kashe, yan sa kai ke kashe muna mutane, mu ma muna kashe. Mu na gwamnati ne, yan sa kai na gwamnati ne. Kowa take mara ma baya. Don hakan ga in ta ce ta soke ƙungiyar sa kai, ta ba kashe muna yan uwa, to mu ma mun soke ƙungiyar abin da muke, mun ba kashe mutane. Ya baka tabbaci, na yi sulhu da 'yan Shinkafi, su za su iya gaya ma. Har muka yi sulhu, har aka yi dokar an rufe komi, ni kira su. Da ƙarshe akwai waɗanda na zo na ce na ce gara su bi dokar gwamnati, su yi dokar gabansu. Amma ni ba na ce ga su bi dokar gwamnati ba, na ce masu wane muna zaune lafiya. Mu talakawan ku ne, muna zaune lafiya, amma bai kamata ba ku ce Bafulatani bai shiga kamar garin Shinkafi. Tunda local government ce duk ta ɗan ƙasa. In kuka ce Fulani ba su shiga, to ina za su yi su? Tunda dole mace ce ta yi doka, ku bar mu shiga mu yi lalura mu, kasuwa ku ruhi, fetur ku ruhi. Amma ba mu hana ku ku bi umarnin gwamnati ba, amma ku bar talaka su je su sai abin da suke so. To idan ka zo ka sau tiya guda ta masara, ka ji rashin imani za a anshi ta a kai ta aji. In ka so sanda biredi guda, Turji za ka kai ma. Duk dai talaka an ga da annan ne ba mai cikin ci sai Turji. Shi kawai. Eh, aka tsaya muka je muka kashe mutanen nan, sai a ce ba mu da imani. To wanda yawan ga abu shi sai a ce ya imani. Tiyan masara ma in ka sau sai a ce ka kai mace shi.
To Turji, yanzu akwai
Yanzu zan tambaye ka kai misali.
Wagga ba bindiga bace a kusa gare ni. Wanda bai dubarar daɗe ta ba a Najeriya, ya batta tana yawo. To ta ya zai ɗan Najeriya wanda ko ƙaramin yaro ka bubbuga, ka ce mai kai kai ina gidan mai, ina aka sai da mai, sai ya ce ba gidan mai. Eh? Wanda bai hana bindiga ba kai hana a sha mai. Annan dokar ta wuce hankali. Sannan kai ne ka kasu, ka rufe doka misali, ka ce ba a sai da dabba, ba a sai da wani abu. To wani wanda bai sata, ya tai shi ne ya bi ɓarayin na tunda suka samu kuɗi kyauta, ya tai shi ma ya samu ya abin da ya kaso ko? Eh? In wani Allah za a yi. To wanga abu siyasa ce suke, ba wai wani abu ba tsaro ba ne ake, kuma ba don Allah ake. Amma in za a dawo don Allah duk a hidda son zuciya, a hidda siyasa. To ba yiwuwa a ce an ware wani mahaluki ya ji ya samu mutane yana kashi ba bisa wata aƙida ta wani addini ya kasa ya kawa ba, ba wata ƙungiya ta siyasa ba. Haka kawai yau kai kowa ka kashe shi, kai kowa in gobe ka kashe shi, banda gobe kai kowa in ka kashe shi, kuma duk abun bai baka tsoro ba. Kuma duk abun baka gaje ba don dai kai hankali ne tsaya fahimci.
Kai, a rufe wurin nan don
Ba da 'yan Najeriya, mu ba kashe 'yan Najeriya aikin mu. Garin Kwari ka gani, mutumin da a ƙauyen nan ya hi mutum a ƙyarga, noma suke, kiwo suke, komi suke. Da ce masu aka yi mu da mun to duk ƙare mutane muke, sai da muka kashe masu, da suka toye muna rugaje, sai da muka kashe musu mutum 100 da wani abu.
Su Kwari.
Tambayi, ka zo garin kai rahoto, su za su baka labari. Yanzu in ka zo duk ƙasar gaba ɗaya aka yi bayan da zaman lafiya kamar Kwari. Da gidana kana hangen garin. To ban zuwa in kama kashi.
Amma kuma Turji, ana maganar kuna ɗora wa mutane talakawa haraji. A tura so saboda me wannan?
Saboda haraji yanzu misali yanzu ni ga 'yan uwana wani zai iya tafiya hau mota. Ya je 'yan banga su kama shi, ko kuma wani 'yan sanda irin huɗan ga masu cin hanci su kama shi su je su ɗora mai tarar da bai iyawa shi ma ya biya. To ni ma don hakan ga ai dole in je in ɗora ma ɗan uwa wani tara. Eh, duk abin da ka ga mun yi, 'yan sa kai na koya mana. Duk abin da ka ga muna yi ba wai gaban za mu kai ne ba. To bihillacin da addaji ya zai yi wayon kamo mutum in ba ya tsare shi a bashi kuɗi in ba ma da an ka koyar da shi ba.
Wa ya koya wa mutum?
Ga masu kama 'yan uwanmu muna biya, muna amsowa.
Suwa kenan?
Ga su 'yan sa kai suna kai ma jami'an tsaro kuɗin da a gehi. Suna te suna cin hanci sai ba ka da laifin komi a kama ka a yanke ma hukuncin ɗauri kaza, ba ka da laifin komi kaddan. In an ka tambaye ka sai a ce ma karmamin gona a yanke ma hukuncin shekara 10 ko a ce ka bada 500,000. Ai mina ne dole in kana da su ka bada, tunda kana tsoro a ɗaure kare da rai ba kai komi ba. Ni na ina iya baka tabbaci, kabban Qur'ani nan duk ina iya rancewa, duk shi Emiyan Shinkafi ya sani, duk wani hakimi da a Shinkafi ya sani, uban ƙasar Kwaka Kurya ya sani, uban ƙasar Kwari ya sani. Mahaifina saboda karmamin gona, na rance da Allah ya shekara 7 yana shekara da mutum guda. Sai karmamin gona wanga in kabban Qur'ani na ina iya rance ma shi.
Yana ni?
Yana shari'a. Shekara 7 karmami wanga na gona wanda za ka azo ga kai. Duk kotun Najeriya har Abuja ba inga bai zo ba. Don Allah adalci ce. Duk da inga an ka zo, na rance da Allah ina waye sahiya gidanmu mun saniya 40 ko 100 misali, amma sai da ni gane su nagge 20. Yau a ce wanga sarki ya yi sammaci ka tahi, yau a ce gobe wanga ya yi. Abu rubuce ki ba aje ba ƙarya ba ce. Su ɗan ga sarakunan da ni faɗa ma ka je ka bincike su. Shekara 7, wallahi ina iya baka wanga tabbacin. Ina iya baka, kuma ina iya kawo wanda an kai shari'a tun ban da wayo aka yi hannu wayo. Sannan nan magana gonaki da aishe muna noma duk ƙasa, ƙasa gaba in ga uwayenmu ba su zo wurin shari'a ba. Sannan shi Emiyan Shinkafi zan ma faɗi.